Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon rahoto wanda yake gudana a jihar Gombe, inda babu shakka wannan dai wanda kuke gani wanda Hisba suka kama shi a ɗaukakin domin abubuwan da yake aikatawa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, akwai wata yarinya da ta fito a cikin social media tana maganganu na batsa wanda bai dace da al'adarmu ta Hausawa ba. Babu shakka wannan dai yarinyar dai an kama ta, Hisba sun kama ta domin bibiyar abubuwan da take aikatawa marasa kyau a cikin social media domin ƙara kariya ga mutanenmu na Najeriya. Babu shakka dai wannan bawan Allah wanda kuke gani yana ɗaya daga cikin wanda ya bawa wannan yarinyar gudunmawa 100% wajen aikata babban laifi wanda take furta kalamai na banza a cikin social media. Babu shakka a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu za ku ji irin batutuwa na akan abubuwan da ya aikata da kuma dalilan da ya sa ya aikata wannan ɗanyen aiki. Babu shakka a wajen yarinyar ta bayyana cewa ita ma bata san ana mata bidiyo ba, kawai dai an ce ta furta kalamai irin haka. Ita ma ta ƙara da cewa ita duk abin da ta ce, duk abin da aka ce ta faɗa shi take faɗa. Haka zalika ba ta da niyyar mummunan wata kalma da ta faɗa domin al'umma su zage ta. Babu shakka dai to a yanzu dai Hisba sun kama wannan bawan Allah, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba ta umarni da kuma kalamai marasa daɗi munana a cikin wannan bidiyo da yarinyar nan ta aiwatar a jihar Gombe. To a yanzu haka dai masu sauraro, idan kuna bibiye da mu za ku ji irin kalaman da wannan bawan Allah ya fitar, inda shi ma a yanzu dai ya nuna wa duniya da kuma hukumar Hisba akan cewa babu shakka wannan abun da ya aikata to ba abu ne mai kyau ba. Shi a karan kansa ya san cewa wannan abu da ya yi ya saɓa wa dokar addinin Musulunci. To a yanzu haka dai yana ba wa al'umma haƙuri da kuma kan cewa wannan abu da ya aikata ba zai sake aikata makamancin irin haka ba, inda yake bayyana wa duniya kan cewa ya yi nadamar aikata wannan ɗanyen aiki da ya aikata. A yanzu haka ma yana mai ba wa mutane haƙuri akan wannan lamari da yake faruwa. Insha Allahu ba zai ƙara aiwata irin makamancin haka ba. To mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muka zo muku da shi kenan a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, ƙarshen rahoton da muka kawo muku kenan a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, muna roƙonku idan yau shine shigowar ku wannan tasha tamu ta farko da ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.